Guji tsanani ne, muka ga an shigo nan kuma sai muka ga tsananin ya fi na da. To kaga dole a abin nan. To dalilin da ya sa ke da muka yi ƙoƙari muka ce za mu sauya sheka, tunda an ba da duk shawarwarin da ya kamata.
Ba a ɗauka ba.
Ba a ɗauka ba.
To yanzu duk da yake masu kallon mu sun ji cewa kai dan jam'iyyar adawa ne, ba kowa ne zai yi adalci ba watakila a cikin maudu'in da za mu tattauna na ɗora ita wannan wato gwamnati na APC, tunda muna maganar gwamnati ne da kuma a harkokin tattalin arziki da tsaro waɗanda za su shafi tattaunawar mu. Watakila wasu ba za su yadda ba, amma dai masu kallo kuma su ne alkalai waɗanda za su kimanta maganganun da ka faɗa a ga cewa ko haka ake ciki ko yaya. Na farko mu fara daga lokacin da aka yi zaɓen fidda gwani na waɗannan jam'iyyu har aka kawo wato tsohon mataimakin shugaban ƙasa, wato Alhaji Atiku Abubakar, a gefe guda kuma ga nan ga tsohon gwamnan jihar Lagos, wato jagaba kenan, Bola Asiwaju Ahmad Tinubu. Duk da dai ba za mu mance da waɗannan ƙananan jam'iyyu ba, mu ɗauki guda biyu mu ƙara su da wannan, ga Kwankwaso a gefe guda kuma ga Peter Obi. Ta ina kake kallon cewa a PDP ɗin da kuka koma za ta iya wato ture wannan gwamnati da waɗannan ƙalubale da za mu iya kiransu tarnaki har ku kafa gwamnatin da za ku kyautata wa al'umma?
To ai kamar yadda na ce maka, Malam Umar, shi ɗan adam shi ake bawa ma'auni ya auna abin da kansa.
Haka ne.
Eh, ba mu ce ba mu da tarnaƙi tattare da mu ba. Kowace jam'iyya tana da nata. So namu ya fi yawanci daga kudu, wanda kuma ni su kansu sun san abin da suke yi. Waɗanda suka fi amfana da mulkin ko kuma suke tare da PDP suka fi amfana da ita, 'yan kudun ne. Don yanzu wani ɗansu ya fito ya ce shi zai yi abin a wata jam'iyya. Ba zai yiwu ka ce wai ka yanke wai duka kudu za su yi su ba. Za su yi ɗansu ba. Su kansu sun san ɗan nasu ai.
Haka ne.
Ya yi gwamna shekara 8.
Haka ne.
Sun san kamun ludayin, sun san abin nan ɗinsa. Shi kuma mai girma Atiku Abubakar, an san abin da ya yi daga ƙangi na uku na demokradiyya da ake shiga, su ne suka fara riƙewa.
Haka ne.
An san me suka yi. Ina tabbatar maka duk dai wanda ke wannan lokacin ya san cewa in akwai wani good economic team da aka kafa daga lokacin da ya sustaining din Najeriya bayan mulkin soja a wannan lokacin, an san Atiku shine figurehead da ya tsaya a tsakiyar ya fi da wannan.
Wato wata tawagar tattalin ƙwararru kan tattalin arziki.
Tattalin arziki. Shi ya je ya tsitsinto su, ya zo ya haɗa su, tunda a shekara hudun farko kamar shi ne yake mulki. Obasanjo na nan na yawon ganawa da ƙasashen waje, shi kuma an bar mai ƙasan yana nan yana gyara tattalin arziki. In ka duba su Okonjo Iweala da shi ya kawo su. Nuhu Ribadu da yake abin shi ya kawo shi, kuma shi ya ba shi directive a fara abu da EFCC.
Eh, lalle kuwa haka ne. To saboda dai ya shafi tattalin arziki.
Ya shafi tattalin arziki da ake tunanin za a gyara wa'yansu abubuwan su tafi. Haka in ka duba yanzu haka African Development Bank ɗin nan, shugabansu
wannan
Atikun Bayarben shi ya ɗauko shi ya kawo shi.
To ai minista ne a lokacin na aikin Eh, haka ne.
na agric. Kafin ya koma Ya zo ya kuma har ya kai ga wannan matsayin.
Eh, ƙwarai kuwa.
Da ba sa yi, da bai san da su ba, bai san mutanen da ya cancanta ba, da ba zai iya fito da wayannan ba. Kuma a lokacin su Soludo, in ka duba duk suna ciki. Soludo na cikin, shine babban abin nan, gwamnan babban bankin Najeriya.
Gwamnan babban banki, haka ne sosai.
Sun yi iya ƙoƙarin su. Ko Sanusi Lamido Sanusi da ya zo, cewa ya yi Soludo ya sa foundation mai kyau, saboda haka zai dora daga inda ya dora.
Ɗorawa
So kaga ko ai an san inda wanda suka kamata a kawo.
Kuma duka wannan aikin Atiku ne.
Atiku shi ya yi wannan abun. Mutane babu wanda bai sani ba, in dai kana cikin kasan mulkin daga 1999 zuwa 2004, kasan cewa wannan su ne. Shi kuma Atiku mutum ne wanda yake, kasan ita shugabanci tana da wani abu ɗaya. Kana so ka saurari me ake ji faɗa, kuma ka ba wa mutane dama su gaya maka, kuma su ka ba su dama a level ɗinsu su aiwatar.
To kuma duk shi an same shi da irin wannan tsarin.
Yana da wannan tsari, tabbas, kowa ya sani.
To amma wasu na ganinsa kamar wani mutum ne da ya keɓe kansa a can sama, ba shi da alaka da mutanen tsakiya ma balle na can ƙasa, ba a iya ganinsa. Yanzu kuma kana tabbatar da cewa kamar yana da kunnuwan da ke sauraron talakawa.
Ai Atiku ba yau ya fara ba.
No. A ya daɗe tun 1992 yake wannan gwagwarmaya.
Atiku in akwai duk cikin waɗanda suke maganan su 'yan siyasa ne a Najeriya, in akwai wanda bayan su Sardauna da suka tafi da su marigayi.
To honorable, ban tari numfashinka ba, bari mu dan tafi dan mun samu dan tangardar na'ura, za mu je takaitaccen hutu. In mun dawo sai ka dora daga inda. Masu kallo, da fatan za a gafarce mu bisa tangardar na'ura, amma ku jira mu, za mu dawo yanzu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan tangarda da muka ce mun tafi, da fatan za a yi mana ahuwa gafarce mu. Honorable, barkamu da dawa. To tun da dai kana dorawa ne akan wato kafin mu tafi hutun rabin lokaci, akwai mu gama da wannan wato mataki kafin mu zo mu kalli ita gwamnatin APC din tun daga farko har wato zuwa yanzu da ta kammala kusan shekaru 7 har ta dora ma akai. Kana bayani akan irin tsarin da shi tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar yake ginawa.
Yawa, saboda shi mutum da kake cewa wai mutane na cewa wai middle class ko na tsakiya ba su sani ba ko kuma ƙasa ba su abin nan ba. Har ga Allah, yin adalci za a yi mai a mai adalci. Ka san baka san kalanka ba sai ka shiga siyasa.
Eh, gaskiya ne.
Duk wanda ke cewa shi dan siyasa ne, dan siyasa ne, bai san kansa ba sai ran da ya fito ya buga poster ya ce shi ya fito neman takara. To a ranar ne za ka san me siyasa.
Duk sharar da aka kwaso za a iya zuwa.
Yawa.
Na.
Atiku ya yi custom.
Haka ne.
Ya kai tun daga farko har ya kai Ƙurewa.
Ya kusa ƙurewa.
To Tun daga lokacin Atiku ɗan kasuwa ne, Atiku manomi ne.
Haka ne.
Kuma har gobe, har jibi, yanzu haka Atiku, in ka cire federal government, ina gani zai yi wuya ka samu wanda ke da ma'aikata da suke cin albarkacinsa fiye da wannan, fiye da shi.
To, eh, akan faɗi haka, ina ji.
Ba a faro kamfanin faro kaɗai.
Haka ne ma,
Ka je Gotel, ka je nan akwai a nan Abuja ga Apti.
Apti ne ko me?
Akwai kamfani da yake yanzu haka a Abuja nan da yake yi kamar na Olam ɗin nan, na yadda ake processing ɗin kayan amfanin gona.
amfanin gona.
Ga sunan da yawa.
Duk wannan dai hanyoyi ne na samarwa mutane aiki.
Na samarwa mutane sauƙi da kuma su zo su yi su masu samu. To in ka ce kuma ko kai waye ka je ka same shi, Atiku zai tsaya zai saurare ka, ji mai bayanin ka. Ka san akwai abun da ake magana kaman mai kuɗi da talaka. Yawanci ko a anguwanku ne mutum akwai wani ɗan kurjini da Allah ke bawa mutum.
Wani
Eh, sai ka ga mutum na da buƙata ya je ya same shi, amma yana jin nauyin, yana tunanin me zai je ya abin nan.
Amma bai iya zuwa. Haka ne, gaskiya ne.
Kuma kowa ya san Atiku mai alkhairi ne. In dai ka same shi ka kai mai buƙatar ka, to zai ma biya maka ita insha Allah, in dai ba tafi ƙarfin sa.
To wannan ba a da ba ne ko har yanzu?
Ai Atikun da ka sani da shine har yanzu.
Shi ɗin ne Har yanzu.
Shine har yanzu.
To na ce Yawa, to mukan so mu duba tangardar da na ce watakila kuna da ita a ɓangaren arewa din, domin kana cewa duk matsalar da ake da ita a kudu ne.
Hali ne.
Za mu zo mu duba rigimar Wike da ake ta fama da ita har yanzu. Arewar da kake ganin kun ɗinke ta fa, akwai Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ya za ku yi da shi?
A to, ai shi Kwankwaso shi ya sani yana gwada zurfin ruwa ne.
To ba wai yanzu ne ya fito ba kenan.
Ba wai ya fito ya ci kujera ba ne ba. Kai ka sani, kowa ya sani. Ana maganan mutumin da ke da national structure, da ke da ko'ina. Eh, mun san cewa Dr. Rabiu Kwankwaso yana da mutane, yana da mabiya a Kano.
Oh, a Kano.
Mun san yana da shi a Kano.
To a Kano kawai?
Eh, ai mun san, kai dai ka sani. In aka cire shi daga Kano,
Eh, to ba ko ina kuma yake da wannan ƙarfin ba.
Ina za ka shi yayi maka ƙarfi?
To akan ga dai hoɓɓasarsa a jihohi da yawa, har Kaduna har
Eh, ai duk inda zai je da tawagarsa yake tafiya.
To watakila masu kallo in suka shigo nan cikin shirin kaɗan, watakila wani zai maka tambaya kai, amma bari mu ci gaba da shimfiɗa.
Ba
To a ɓangaren kudancin Najeriya har yanzu kamar ana ganin an kusa a cimma matsaya a yi tafiya guda da shi wato gwamnan jihar Rivers, amma ana ta samun tangarɗa. Kai a fahimtar ka, tunda mu ɗauka a fahimtar ka, me ya haddasa wato Wike yake ta bore ne? Watakila wasu na ganin ko rashin ɗaukarsa da aka yi mataimakin shugaban ƙasa. Kai a naka tunanin kawai, me ya faru?
To ai ya riga ya yi magana tun farko. Ya ce shi fitowansa ba ya fito domin ya nemi mataimakin shugaban ƙasa ba ne ba.
Haka ya ce.
Ya ce shi bai son mataimakin shugaban ƙasa. Bai yiwuwa ka ce ba ka son abu kuma ka dawo ka ce kana so bayan an cewa wani gashi. In adalci yake so
Wato bai yi lobbying ba, da ya yi maza bayan faɗuwarsa zaɓe ya fara
in ma adalci yake so, da yawa kansa adalci tun farko, Ya ce to zan fito takara, in ma ban samu ba zan anshi vice.
ta ina?
Kuma shi Wike yana da kwalitinsa daidai gwargwado a jam'iyyance.
Amma ko ba shi za a iya yi, kamar yadda na ji wasu suna faɗa
Amma fa yana da waɗansu abubuwan da shi kansa ya san a jiharsa zai sha wuya.
Kamar me?
Mutanen da ka ya maida mutane na cewa sojoji kaɗai ke mulkin kama karya.
To Wike abin da yake yi a jihar Rivers, mulkin kama karya yake yi.
To, kamar decree kenan.
Yawa, yanzu haka akwai former abin nan ɗinsa, deputy speaker sa, wanda ya zo ya yi Senate, ya yi House of Assembly, ya yi Senate. Yanzu threatening ɗin shi yake akan zai iya kashe shi in har ya sake zuwa ya yi abin na ma'amala da Atiku. Shi kuma wannan bawan Allah, tun kafin Wiken ya san zai shigo taka hanyar siyasa, yana National Assembly tare da shi 1999, yana reps.
Eh, yana tare da Atiku. Oh, to na gane. Eh, wai wai wai.
Tare su an yi abin nan ma'amala tare. To, za ka hana shi ma'amala da shi?
Eh, yana da wuya.
Zai yi wuya, saboda ka zo ka bashi takarar senate, ya yi senate, senate din ma ka kwansa ka ba wa wani, kaga zai yi wuya.
Haka ne.
So a duk calculation din Wike, ina so ya natsu da shi da mutanensa, ya fuskanci menene siyasa.
To, na'am.
Ai ba shi ba kansa ya fara ba. Peter Odili ya yi da ya Umaru Musa Yar'adua, Allah ya ji kan rai.
Haka aka yi ƙwarai.
Da ya takara da shi, Umaru Musa Yar'adua ya ka da shi. Bai zo ya haɗa kai da shi an tafi ba?
Ya haɗa ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Yanzu mutane nawa suka yi takara da shi Asiwaju?
Eh, gaskiya 10.
Amma ba su zo sun nuna mubayi'an su ba an tafi.
Har da mataimakin shugaban ƙasa ma.
To har da mataimakin shugaban, wanda ake gani shine ma wanda ba za a iya tunanin zai fito neman takarar nan ba saboda mai gidansa ne kud da kud.
To, a wannan kamar ba kirari kake kana dabawa kanka wuka ba idan ka wannan ba yana nufin cewa APC ta fi ku tsari?
A'a, ai ba zancen tsari ba ne ba.
Me yake me yake nuna Wato?
Ai ko bari in gaya maka wani abu ɗaya. Tsari shine abin da ake nufi mubayi'a da kuma kuna da haɗin kai. Shi Wike, single handedly, shi kaɗai ba zai hana Atiku cin mulki ba.
To, na'am.
Na Allah ne mulki.
Eh, haka ne.
Amma single handedly ba zai hana shi ci ba.
Haka ne.
In yana ganin cewa zai iya yin betraying din shi, to ina tabbatar maka a cikin jigajigen APC a jihar tashin akwai wanda suke gab da za su dawo cikin jam'iyyar tamu, su ma za su taka shi yadda ya taka su da shi ma su ma abin da suke shirin mai kenan.
To, a Rivers ɗin ko a yankin kudu maso kudu?
A Rivers ɗin. A Rivers din nasa da yake gani.
To, yanzu maimakon watakila a tsaya sasantawa, in aka ci gaba da jefa irin waɗannan maganganu daga ɓangarori da koyaushe ake ta faɗa, wannan ba zai sa kuma kar a je a yi jifa gafiyar baidu baki ɗaya?
Eto, kaman shi kullum abin da nake faɗa, akwai abu ɗaya zuwa biyu a siyasa shi da Wiken ya kasa ganewa. Siyasan arewacin Najeriya da bambanci da siyasar kudancin Najeriya.
Eh, a wannan sosai kuwa.
Har yanzu ka san ita siyasa tana arewa.
Haka ne.
A buga maka bol kaman ka haɗa Messi da Ronaldo waje ɗaya, Sai a arewa.
sai a arewa.
Kaga ka daina wai kaga Kwankwason nan da kake magana, a ci gaba duka a tafi ana bugawa da tafiya, akwai lokacin da duka za ka ga inda za a yi. Ana neman mafita ne ba.
Na wanda ya san ba zai kai ba, watakila akwai dabarar.
Yawwa. Ana neman mafita yadda za a ceci ƙasan nan, a ceci arewacin Najeriya.
Daga hannun APC kenan. To, wani rabu ya kamata mu dan tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu kalli wato ɓangarorin tsaro da tattalin arziki, waɗanda na tabbata kana da ƙwarewa a ta wannan ɓangare, da kuma halin da ƙasar take ciki, wanda kuma masu kallon mu za su shigo a mintuna 10 ko 15 na ƙarshe kuma su ma dan su tofa albarkacin bakin su. To, masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take gudana tare da matashin ɗan siyasa, ɗan kasuwa kuma ma'aikaci, wato Honorable Aminu Mako, wanda yake mana wato jigo a kuma jam'iyyar adawa ta PDP, wanda yake mana fashin baki akan yanda yake ganin wato zaren siyasar yake garawa, wanda zai kai ga wato samun nasarar jam'iyyar PDP a 2023. Yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu dora daga inda muka tsaya. Kada ku je ko ina, ku dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. To idan yanzu kuka kama muku na tare ne da Kaftan TV Hausa da ke yada shirye-shiryenta akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414, wanda kuma muke tattaunawa a cikin wannan shiri namu na tattaunawa. Kada ku mance muna tare ne da Honorable Aminu Muhammad Mako, wato dan siyasa jigo a jam'iyyar wato adawa ta PDP, kuma wato kwararren dan kasuwa kuma ma'aikaci a lokaci guda. Honorable, barkamu da dawa. To a ɗazu ka gama shimfiɗa akan, ko da yake ba za a gama ba, na san idan aka ba mu dama za mu iya awa 3 ba mu karkare wannan lissafi da kake wanda kake ganin cewa zai kai ga wato PDP ga nasara. To mu dawo ɗaya ɓangare ɗin na wato ɗazu a cikin shimfiɗa ka nuna dalilai da suka sa ka fice a jam'iyyar wacce ka bauta mata tun wato farkon shigowar Janar Muhammadu Buhari a cikin wato harkar siyasa. Mu ɗauki ɓangaren tsaro ɗin, wanda na tabbata shi fi addaba al'ummar Najeriya a yanzu. Idan an samu matsala, ba za a iya cewa kuwa wannan matsala ta wato Boko Haram ta gabata, wanda za a ce a lokacin PDP aka same ta, sannan maganar sata mutane don garkuwa da su duk a kudancin Najeriya aka fara a lokacin mulkin PDP. Yanzu kuwa ba lokaci ne da za a ce ba za a fara neman waye mai laifi, ina zargi yake, a haɗu gaba ɗaya a gyara wannan harka ta tsaro ba?
To Haji Umar, ka san shi harkan tsaro shi kansa zama yake da kafansa. A shi tsaro da ka gani da kake kallo ba na mutum ɗaya ba ne ba.
Haka ne.
Duk da an san cewa lokacin ai in kai maganan wannan ba tun lokacin PDP ba aka fara wayan abubuwan.
Na 'yan garkuwa da mutane?
Garkuwa da mutane ba tun lokacin PDP ba ne ba.
To na san dai da Umaru Musa ya zo ya yi abin da ake cewa an amnesty, amma kana nufin kafin Obasanjo an fara wannan?
Ai Najeriya tun daga farkonta Tana tattare da matsaloli irin wannan.
To, na'am.
Kowane yanki da ka gani a Najeriya yana da matsalolinsa, kuma wasu sun mai da shi kaman al'ada, wasu kuma sun mai da shi kaman ko oho. To, abin da ya sa yake ta escalating kenan.
Yake ta faɗaɗa.
Faɗa. A lokaci da dama na ji firan wani tsohon general, general na soja, tun zamanin Buhari na mulkin soja.
Wai wai.
GOC ne.
A lokacin.
A lokacin.
To, me yake cewa?
Ya ce ya yi rubuta wasiƙa ya kawo domin yadda za a yi tackling ɗin harkan makiyaya da manoma.
Da Manoma. To. Tun a wancan lokaci ko wannan gwamnati ya ba?
Tun a wancan lokacin.
Oh, tun a Lokaci, to, na.
Kaga ba abu ne da ya fara yanzu ba.
Haka ne, gaskiya ne.
In ka zo maganan ɗauke mutane, sace-sacen mutane, yankin kudu suna da wannan
Haka ne, musamman masu zuwa harkar haƙar man fetur.
Yawwa, suna da wannan ɗabi'an. Za su ɗauke ka domin a ba su kuɗi su sake ka. Wato ko da yaushe akwai wanda wata al'ada a arewa, mu da ba al'adunmu ba ne ba, amma mukan aro mu kawo, sukan zama mana matsaloli. Duk abin da ka aro ka kawo zai zama ka matsala. In ba ka tackling ɗin shi tun da wuri ba, to zai escalating ya zama ya fi ƙarfinka. Lokacin da ake samun matsalolin tsaro na makiyaya da manoma, a arewacin Najeriya ake samun wannan.
Eh, haka.
An san yawanci dama makiyaya da manoma a arewa ne.
Haka ne.
Ya yi tsanani nan yankin Benue, arewa maso tsakiya.
Eh, gaskiya.
To, a lokacin, tun lokacin ya kamata a zauna a yi wa abin tuƙa, a yanke, a daƙile, a rage, a san me ya kamata.
Haka ne.
To, wani lokacin wasu sukan ɗauka ba wani abu ba ne ba, kawai yisu yisu za su sasanta.
Haka ne.
Harkan tsaro ya fi ƙarfin na community ko kuma yanki ko na state ko na abin nan. Harka ne na ƙasa baki ɗaya.
To, shi wannan shugaba Muhammadu Buhari ana ganin tsohon janar ne, tsohon GOC ne, duk abin da za a faɗa dai na ƙwarewa har ta kai ya ƙure aikin soja. Akwai tangarɗa ne a tsarin nasa, ko kamar yadda kake so ka ce tsaron ne ya shallake fi ƙarfinsa?
To, ka san shi komai yana tafiya da zamani.
Haka ne.
Na farko tukunnan shi yana iya ƙoƙarinsa, kuma har ga Allah yana tunanin yana yin.
To na.
Amma akwai abubuwan da ba a buɗe mai.
To, na gane.
Har ga Allah akwai abubuwan da ba a buɗe mai ake rufewa. Sai abun ya zo ya bazu tukunna ya abin nan. Kakkamanta ku je wannan da aka fasa. DSS sun ce sun samu report 40 har da bakwai ne ko da takwas akan za a zo a fasa, kuma sun ba da report din, sun ba da, sun abin nan.
Gaskiya ƙwarai. A ba ɗauki mataki.
Ba ɗauki mataki ba. Akwai report da yawa, jirgin ƙasan da aka kai wa hari.
Eh, haka.
Sun faɗa, sun yi report cewa gashi gashi za a yi, za a yi, ba a yi ba.
Har abin ya faru.
Har abin ya faru. To, shin laifin na wajen su waye?
Eto, wani zargi da ake masa har ila yau cewa in ya naɗa mutum shikenan ya naɗa shi, ba canji ba kwaba.
Ai ko a gidanka ba za ka bar matarka ta saki haka ba ta tafi.
Haka ne.
Musulunci da al'adanka da koyarwan ƙasarka ya nuna maka yadda za ka biyar da su, yadda za ka tarbiyyantar da su.
Haka ne.
Ba wai ka saki mutum ya tafi haka ba. Bai yiwa ai ya yi ba da misalinsa da lokacin Obasanjo mana. Obasanjo har gwamna ya mara a ƙasar nan.
Eh, Joshua Dariye ko ake tunanin, eh, haka ne.
Joshua Dariye. Ya mare shi kuma ya tsige shi, ya saka state of emergency a jiharsa.
A'a, me shi da me yake takama? Saboda yana tunanin yana da jinin sojan, ba zai yiwu ya yadda a ga ya ga an dabarta ƙasar nan ba.
Banda ministoci da ya ta kora.
Minista, akwai lokacin minista ma bai abin nan, yana da ka'ida, yana jin kai abin nan zai waje da kai. Labari kawai zai ji, the next day ya tsallaka ka.
Haka ne.
Ba ka ba wa mutum wuka ka juya baya ka ce ya yanka. Sai ka ce mai yanki can, yanki can.
To honorable, kafin mu buɗe layuka ɗin a fara kiraye-kiraye, mu taɓa abu ɗaya, tunda yanzu mun fara maganar tsaro, watakila in ana tambayoyi za ka ɗora akan wannan ɓangaren tsaro. Ɓangaren tattalin arziki, mu yi kalma ɗaya kafin mu buɗe waya ɗin. Wasu na ganin cewa a baya akwai kalaman da shi wannan ɗan takarar wato shugaban ƙasa na jam'iyyar ku ta PDP, Atiku Abubakar, yayi na cewa zai sai da wato kamfanin NNPC idan ya samu nasara.
Nasara.
Aka yi ta cece kuce. To sai yanzu kuma wasu ke cewa to ai gashi kuma an sake komawa ana dai maganar dai za a sai da NNPC a lokacin Muhammadu Buhari ɗin. Wannan ya nuna cewa har yanzu kwarewa ne ta fuskar tattalin arziki da kake magana. Kuma meye dalilin da ya sa shi yanzu shugaban kasan ya ɗauki wannan matakin wanda a da yaƙi?
Ai policy ne, kuma an san cewa policy Atiku na da kyau. A tsarin yadda ya kamata a sai da NNPC da ya kamata mutane su yi benefiting din ma, yanzu ba fitar da tsarin yadda gaba ɗaya ba. An makale wani a gefe. In ka ji bayanin Atikun lokacin da ya yi hira, ai ya faɗa, ya ce ba a gama ba, amma ya gode wa gwamnatin Najeriya da suka tabbatar da shi abin da yake nufin abu ne mai amfani da suka yi.
To da an ɗauka jari hujja ce za a zo a karsara Najeriya.
Kasa a lokacin siyasa ne, ana ta kamfen da abin da aka yi amfani aka kada Atiku kenan.
A 2019.
A 2019. Yawanci cewa aka yi zai sayar da NNPC, in ya sayar da NNPC shi kenan ya kashe ƙasa, ya sayarwa yan uwansa, ya sayarwa wannan. To sai gashi a lokacin mu da yake muna cikin NNPP, muna da cikin APC, shi kansa ya yi yunkurin sai da a lokacin aka ce mai kada ka yi, ka bari mu a yi faɗa da Atiku da shi.
Oh, to.
Daga baya a zuwa sai da. Ai mu mun kai gaya mutane, mun gaya musu, mun ce za a yi. Muna gaya musu, suna cewa a ƙarya ne, ba zai ba. Gashi ya tabbata.
To kamar yadda aka kada Jonathan da maganan 'yan matan Chibok.
To yanzu yan mata nawa da aka sai kuma wanda Allah ya sani.
Gaskiya ne, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Waɗanda suke hannu sai ba a san adadin su ba.
Gaskiya ne. To honorable, a gurguje bari mu buɗe layukan waya domin masu kiran mu kai tsaye su shigo cikin wato shirin domin su ma a dama da su. To masu kallon mu, kamar yadda muka yi alkawari, duk da cewa akwai wato dan ƙarancin lokaci din da muke da shi ƙwarai da gaske, amma dai lokaci ne yanzu da za ku shigo cikin shirin kai tsaye, amma kada a mance da bayyana suna da kuma inda ake kira domin yi wa honorable tambaya kai tsaye akan abin da ya shafi ko ma dai wato siyasa din ko tsaro ko fannin tattalin arziki wanda ya tattauna a cikin wannan zama. To ga kira na farko. Assalamu alaikum. To barka ka dai.
Kana magana da Alhaji Abubakar ɗan Hausa na Jasper a Kwantagora.
To Alhaji Abubakar ɗan Hausa, barka da shigowa.
To ni babban bako ba tambaya da mashi ba, ina mashi barka da shigowa. Barka da shigowa jam'iyya mai albarka nake mashi, ba tambaya da mashi ba.
Na gode.
To masha Allah, masha Allah.
Saboda magana na gaskiya, ya yi bayanan da suka bani daɗi, suka bani sha'awa.
Allah sarki.
Magana saboda Allah, ina mashi san barka.
To madalla.
Don a cikin lamarin ta gana na siyasa gaban san abu da ya rage ba. Sai dai muna fata alkhairi, Ubangiji Allah ya sa mu kai ga ƙarshe. Ina muku fata alkhairi, Allah ya sa tashi lafiya.
To Alhaji Abubakar ɗan Hausa kenan, wato jigo ne shi ma a jam'iyyar PDP wanda shi ma akan yi buga da shi sosai.
Gode.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, sunana Muhammad Adamu Gital daga Bauchi State.
To, Muhammad Gital daga Bauchi, barka da shigowa cikin shirin.
To, barkanku, ina ma Umar Gombe fatan alkhairi.
To, ina godiya ƙwarai, ina godiya.
Sannan ina ma babban bakon mu shi ma fatan alkhairi.
To, madalla, yana jinka.
So lokacin da ake jin wannan maudu'in, gaskiya babban bakon mu ya burge ni matuƙa saboda maganganun sa akwai ilimi da hikima a ciki.
Allah sarki. Ko kai ma dan jam'iyyar PDP ne?
A'a, ni dan APC ne.
To, amma ya maganganun sun burge ka.
Yawwa, ya maganganun sun burge ni ma dama duk inda ka ji gaskiya ya kamata ka fito ka yaba ai.
Haka ne, haka ne.
To, abin da yake faruwa shine ni wani analysis nake so in dan bawa shi wannan babban bakon namu dangane da APC ko in ce Tinubu.
To, bismillah, a gurguje saboda mu ba wasu dama su shigo.
Ba damuwa.
Na.
Tinubu yana da alkhairi sosai, sakamakon idan zaka tsaya ka duba a cikin 'yan siyasun mu na kasan nan, ni a tunani na gaskiya babu wanda ya kai sa gina mutane, wanda ya kai sa manyan yara, saboda idan ka tsaya ka duba zaɓen APC ma da ya ci ba a san sa, amma wayannan yaran influence su ne ya zo ya yi amfani sosai 100%. So mutum ne wanda yana gina mutane sosai, sannan shi ma ya kware sosai ta ɓangaren tattalin arziki. Kama da in zaka duba tun lokacin mulkin Obasanjo an zo an ta samun problem wanda ba a bashi grant, wani abu makamancin haka, amma kuma ya zo yana biyan albashi da wani abu makamancin
A haka yayi ta ayyuka sosai.
Yawwa, to sai nan kuma Atiku, ni ina kyautata zaton Atiku mutumin kirki ne, bai da problem a wurina, amma ni a gani na Tinubu ya fi su cancanta, saboda Atiku mutumin da yankinsa kawai ma bare iya ci ba, North East, North East kawai bare iya ci ba, ina da tabbacin haka. Sannan daga ƙarshe kuma a gurguje, honorable ya ce ai dama suna APC ne suka ga abin ne haka da sauransu. Ai kun sha ku program akan irin wannan abin, tunda abu ne ana yi dan jama'a. To ina ba wa honorable shawari, ko da ba a tafi da shi ba, ya kamata honorable ya ci gaba da zama APC tunda ana tafiya da wasu.
To, yana jin ka, wataƙila akwai martani da zai yi. Muna godiya ƙwarai.
Ba wani martani, ai abin kenan kawai, tun da dai abin muna yi ne dan kasa da kuma mutane.
To, na.
Lallai ya kamata honorable ya haƙuri ya ci gaba da zama wurin, ko ba tafi da shi ba, an tafi da wani ai.
Eh, na.
Kuma ma game yadda ka faɗa, shi babban ɗan kasuwa ne, ma'aikacin gwamnati ne, sannan ɗan siyasa ne. Ka kana ganin honorable, ai ka san honorable ya koshi da kuɗi.
To, muna godiya Alhaji Muhammad Gital daga Bauchi. To, ga kuma wani akan layi, bari honorable mu kara ko layuka biyu sai mu karkare shirin baki ɗaya. Akwai wanda suka yi jinjina, akwai wanda suka yi kamar tambaya. Salamu alaikum. Yawa, to wake kan layi?
Suna na Muhammadu Muhammadu da Kwantagora.
To, Muhammad Muhammad daga Kwantagora, barka da shigowa.
Barkan ku, ya aiki, ya
To, mun gode Allah, alhamdulillah. A gurguje, me gudumawarka?
Ina yi ma babban bakon barka da zuwa.
To, yana jinka, yana jinka, yana amsa.
Kuma ina fatan duk maganganun da ya yi jama'a za su ji shi kuma za su amfana da shi.
Insha Allah.
Kuma maganan da ya ce na zagon ƙasa da suka yi a lokacin na kifar da Atiku, ina fatan ba za su kuma ƙara yin ta ba.
To, masha Allah, eh, masha Allah.
Ya nuna cewa sun yi amfani da batun maganan na NNPC suka kifar da Atiku. Kamar yadda aka kifar da Jonathan akan batun maganar 'yan matan Chibok.
Eh, haka ne, gaskiya ne.
Yanzu gashi ya tsallako ya dawo gefen Atiku. Ina fatan za ya riƙe tutan kuma bil haƙƙi da gaskiya. Allah ya samu dace, Allah ya sa tashi lafiya.
To, abin Malam Muhammad Muhammad daga Kwantagora, muna godiya ƙwarai. To, bari mu sake wato daga lamba waya ta gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Eh, muna jinka, muna jinka, baka jin mu ko?
Eh, da ni abin da nake so a wajen shi mai bayani. A batun maganar NNPC da ake magana na cewa an sayar. Ba sayarwa aka yi ba.
To, wake magana farko, suna da inda ake kira?
Suna na Kabiru Usman Kukan Naka daga nan cikin Abuja.
A'a, to ranka ruɗe, barka da shigowa. To, muna jin kasa.
Eh, abin da nake faɗa gyara nake so da yi, ya kamata idan mutum zai bayani ya yi bayani akan abin da ya sani ko abin da ya yi nazari da gaske.
To, muna jin kasa.
Batun magana NNPC ba sai da ita aka yi ba.
To, na'am.
Sai dai an rata zuwa kamfanoni wadda kuma kamfani masu hannun jari 'yan Najeriya, shi sa ka ji lokacin da ake magana aka ce masu hannayen jari wajen miliyan 200 ne.
To, haka ne.
A ma'ana state government da local government da federal government su ne masu NNPC.
Haka ne.
An mai da ita kamfani ne ta zauna ta ci gashin kanta, domin irin abubuwan da yake faruwa na ka'idodi irin na gwamnati da irin kuɗaɗe da ake cirewa, ya zama to cewa kamfani da yanzu yana zaman kansa domin ya samar da riba. Kuma ƙananan hukumomi da state da federal government su ci riba fiye da tsarin da ake tafiya a kai yanzu.
To na.
Domin a yanzu a halin da ake tafiya, NNPC din ba ta ba da wani abu na batun maganar kuɗi wajen samarwa ƙasa kuɗi, sai dai barna da suke yi.
To na'am.
To shine gyara da za mu yi, ba sayarwa aka yi ba.
To, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ka san sayarwa, in an ce abu an sayar da shi, kamar an ɗauka an sayarwa wani ne. Yanzu an tambaye shi to wa aka sayarwa, ba zai ce ga wanda aka sayarwa ba, 'yan Najeriya su aka sayarwa.
Eh, haka. To, masha Allah. Muna
Gode.
To muna godiya, ranka daɗe. Ina jin Yawa, to madalla.
Masha Allah.
Ina jin shi Alhaji Kabir Usman Kukan Daka shine mai kira na ƙarshe a cikin wannan shiri. Watakila honorable za mu baka dama, tsohon, ko da ke ka san shi ai, yawa, tsohon sakataren gwamnatin jihar Gombe ne, wanda yawa yanzu kuma yana nan a gwamnatin tarayya.
Tarayya.
To dama kana nufin an sai da ita ne koko? Don na ji kamar ka ce.
To ai kasa aka ce wai Hausawa da cewa wai ba a rabu da bukar ba an haifi abu.
Eh, na.
Da ka saida ta wa mutanen da ka sayarwa su yi utilizing ɗinta a samu abin da ake so, da ka ce ka yi privatizing ɗinta wa 'yan ƙasarka su suke saya. Shin NN NEPA da ake cewa an sai da ita, suwa aka sayarwa? Su ma mutane ne aka sayarwa, kuma 'yan ƙasa, kuma 'yan kasuwansu aka sayarwa. Shi wannan bambancin da zai ce an sayarwa, still gwamnati ne ta sayarwa gwamnati.
Haka ne.
Gwamnati ta sayarwa gwamnati.
Eh, ma'ana dai shi abin da yake so ya nuna dai tabbas ba dai yadda Atiku yake watakila nufi ba haka aka yi ba.
Shi kansa Atiku ai baka ji abin da ya ce ba? Ya ce sun saida ta, amma akwai wasu ƙarin abubuwan da ya kamata a ce an bi an shimfiɗa a kai domin a samu
To ina ganin za mu gayyato, ranka ya daɗe, mu tattauna da shi akan wannan matsala, watakila ya fito da abubuwan Su fili yadda kana da sauran kiraye-kiraye biyu ko da zaka dora ko kuma mu rufe, don muna da minti 2 ne da za mu rufe.
Abun a fili. Da za mu rufe.
Eh.
To dama ina son ba wannan ansa.
Eh, cikin waɗanda suka kira ɗin nake magana, eh.
Eh, akwai shi wannan da ya maganan Atiku da Bola Tinubu, akan Tinubu an hana shi allocation ɗinsa na Lagos State a matsayinsa na gwamna.
Amma bai fasa ayyuka Yana ma kiran ka cewa ka dawo a ci gaba da wannan tafiya.
Bai fasa abin da yake yi ba. To in ya duba shi Atiku a federal yake, mataimakin shugaban ƙasa ne. Shi Tinubu a state yake. Kai ya manta state ɗin nan ta Lagos ita ce capital ɗin Najeriya.
A da kenan.
A da. Wanda duk wani arzikin Najeriya a nan ya ta'allaka. In ya zauna da kafansa ya ce zai yi abin da zai yi a Lagos, zai yi, sakamakon akwai revenue din da yake generating wa kansa.
To honorable, babu da isasshen lokaci. Akwai jinjina da aka yi daga Kwantagora wanda ya ce ya abin nan, sai kuma namance mai kira na biyu wanda Yawa, daga banda na Kwantagora, akwai wanda ya kira yawa daga Kwantagora, haka ne, ƙwarai da gaske.
Muhammad.
To muna godiya ƙwarai, da fatan zaka sake samun wani lokaci mu sake faɗaɗa wannan maudu'i din. Muna godiya da wannan gudunmawa. To masu kallon mu duka duka a nan muke fatan naɗe taburman shirin a cikin wannan shiri na tattaunawa wanda muka tattauna da matashin ɗan siyasa kuma wato jigo a jam'iyyar adawa ta PDP daga ma jihar Gombe, kamar yadda shi sakataren gwamnatin tarayya, gwamnatin.
Jiya ya bugu. Sannan kuma muna godiya ƙwarai da a madadinku da kuka shigo cikin shirin kuka ba da taku wato gudumawa. Da wannan muke cewa mu kasance lafiya, da fatan za a tare mu a shirinmu na gobe domin jin mu a ɗauke da wani sabon shiri. A ni Umar Muhammad Gombe nake cewa mu kasance lafiya.